Ok, in Allah da wannan shine lesson ɗin mu na wannan bidiyon da za mu yi muku yanzu. Mu wuce don ku je ku ga yadda abin za ta kaya. Yadda za mu nuna muku ne yadda za ka tsara sa caji na wayanka. Ok, as you can, kamar yadda kuka kalla a farkon bidiyon nan, mun ɗan muku showing yadda abin zai kasance. To in Allah yadda za mu koya muku yadda ake. Amma kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon mu, idan kai sabo ne, muna roƙon ka da ka mana subscribe, like, share and comment. Mun gode, mu fara aiki. Ok, a wannan bidiyon za mu yi amfani da wani application mai suna True Arms. Za mu ajiye muku linkin ɗin shi a description, duk da ma dai akwai shi a Play Store. In mutum ya je searching True Arms zai kalle shi. Za ku ga sunan shi mun rubuta a gaban screen na wannan bidiyo. Ok, da farko za ka zo ka shiga shi application ɗin kamar haka. Kuna gani kamar yadda na shiga nawa. Zai nuno maka guri, zai nuno ma wannan, sai ka danna accept. Inda aka ce accept sai ka danna. Ok, gashi can har ya ce True Arms is active, wato it is working now. Ok, ga seta na cikin application ɗin. Misali, za mu fara da seti na farko wanda aka ce service. Bari mu shige sa. Wa yau in ka shiga service, ya can in kana so ka enable application tana yi ko ba ta yi, ga su nan, activate via wireless or wired. You can wannan ga su nan. In kana so ka sa thumbprint on device in screen, you can do. Ga su settings da yawa, battery level. Bari dai mu shiga animation before. Ok, in ka shiga animation setting na ƙasa kenan, za ga inda aka sa charging style, sai ka taɓa shi na farko kenan. Za ku kalle su charging ɗin, ga su nan kala kala, sai wanda ka zaɓa. So yanzu misali in ka zaɓi na ƙarshen nan, tunda komai dai za su iya sa na ƙarshe a ce ya fi kyau. Yanzu in ka zaɓi na ƙarshen nan, za ga unlock. To yanzu misali za ga inda aka rubuta unlock. To kana taɓa unlock zai ce maka pro features lifetime, bi ma'ana sai ka biya iya wuya. Za ka iya ganin ads don ka biya su kuɗin, to amma sai ka buɗe data shine. Bari. Ok, bayan ka je ka buɗe datan ka, sai ka zo ka taɓa unlock ɗin, sai su ce ma za ka kalla ads at least for 5 minutes, sai ka danna view ads. Dan da ka danna unlock ɗin nan, gwanda ka danna view ads. Kaga fetching ads, yanzu ta ce call not fetch ads, please try again. Ok, bari mu ƙara. Na ga network ne bai working ba. Sai ka ɗan jira ta, ta ƙara cewa bari mu yi wannan shi. Ok, kamar yadda kuke gani gashi mun je an biya, ai an ga ads na dawo. Sai ka danna save, wato ka zaɓi wannan. In ka danna save ka zaɓe shi, sai ka yi waje. Sai ka zo ga wasu setting, kana so ka ƙara color coded, wannan duk za ka iya tsayawa ka bi ka ƙaƙƙara. In kana so misali ba wai dole sai ka sa caji ba, za ka kalla abin da ka yi yama ne, ka danna preview a nan. Misali a dungu nan ga inda aka rubuta preview, sai ka zaɓi maybe later, ai sai ka zaɓi preview again. To bari mu danna. Kamar yadda kuke gani gashi ta yi preview. In wayanka tana caji, za ta yi caji normally, ta yi caji cikin sauƙi, kuma kana ganin wannan a fuskar wayarka. Da kuma mun yi bidiyo akan yadda za ka sa caji wayarka ta yi magana. Kaga a lokacin da ka sa caji wayarka ta yi magana, in ka kashe ta kuma za ta nuna wannan abun.
Kaga mutum zai iya maidawa cewa eh, wayan nan new version, bai san new app ba ne. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu wuce mu bar ku a cikin wannan bidiyon, muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe ba, ya daure mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode, mun gode.